Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Juma'a 14 ga watan Jumada Thani shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 5 ga watan Disamba shekarar 2025 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci sabon ministan tsaro Janar Christopher Musa da ya yi duk mai yiwuwa wajen magance matsalar tsaro da ƙasar ke ciki cikin gaggawa. Tinubu ya bayyana haka ne yayin rantsar da ministan wanda aka yi a fadar shugaban ƙasa jiya Alhamis. A cewar sa, yana buƙatar ganin sauyi kan matsalar tsaron ba da jimawa ba. Sabon ministan tsaro a Najeriya Janar Christopher Musa ya ce ba zai wato zai tabbatar ma'aikatar tsaron ƙasar ta daidaita da kuma kyautata alaƙa tsakanin soji da sauran jami'an tsaro da al'ummar ƙasar. Christopher Musa, wanda aka rantsar a jiya, ya shaida haka ne bayan shan rantsuwar kama aiki. Ya ce nan da ƙanƙanin lokaci za a ga sauye-sauye kan matsalar tsaron da ƙasar ke ciki. Majalisar Dattawa a Najeriya ta tsallake karatu na biyu kan dokar samar da hukumar rage talauci tare da tallafawa tsaffi da masu buƙata ta musamman ta hanyar basu kuɗaɗe da abinci. Ɗan majalisa Orji Kalu shi ne ya bayyana haka tare da gabatar da ƙudurin, wanda ya ce talauci shine babban ƙalubalen da 'yan Najeriya ke fuskanta. Gwamnatin tarayyar Najeriya ce ta ce wato ta ce za ta yi aiki da gwamnatin jihar Imo domin bunƙasa zuba hannun jari da tattalin arziki. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ne ya bayyana haka yayin halartar wani taro da aka yi kan tattalin arziki da zuba hannun jari a Owerri, babban birnin jihar. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da samun nasarar hallaka 'yan bindiga da lalata sansaninsu a jihar Taraba. A wata sanarwa da suka fitar, sun ce sun kai hare-haren a ranar Talata a ƙaramar hukumar Takum, sannan sun kama wani mutum mai suna Ɗahiru Magaji da ake zargi da jagorantar ayyukan fashi da makami. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa sun kama wasu mutane biyar da ake zargi da aikata fashi da makami da kuma sata. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Lawal Shitu Adam, ne ya bayyana haka wata sanarwa da ya fitar. Ya ce an kama wani Ishaq Sa'ad da ake zargi da satar babur a Kazaure da wasu mutane huɗu da ake zargi da fashi da makami. Kuma 'yan sandan Takur a jihar su ne suka kama waɗanda ake zargi da fashi da makami. Ya ce bayan kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu domin girbar abin da suka shuka. Baki ɗaya daga tattun labaran kenan. Murnin kwa da kwa, suna Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mu lafiya.